الدين لا يأكله إلا الخاطئون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 2 ga watan 1, watan Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira cikin wannan wata da za mu shiga ko da muka shigo. Kuma muna roƙonsa ya karɓi ayyukanmu da suka gabata a wancan watan, kuma ya gafarta mana kurakurai, ya yafe mana, ya yi albarka ga abin da muka samu. Da cikin tunatarwa a yau a gurguje, ƙarewar shekara da wa'azozin da suke cikin ƙarewan shekara. A ƙarewan shekara ma akwai abubuwa wanda shekaran nan banda ma yadda aka manta da ita ba a bar wannan, duk da an yi magana sai dai ta Yesu, sai ta Yesu, sai ta Yesu. Ya billahi, ina ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji jahilan masu ilimi na ci ai duk ɗaya ne, ina ya zama ɗaya biyu ne. Idan ka ce duk ɗaya ne da wannan da waccan, ina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, da kai da shi wa ifi fahimta? Lamurra sun taso babu yadda za a yi, ana maganan wacce hijira za a yi amfani da ita. Suka shimfiɗa hijirori da ake amfani da su na duniya, duk suka watsi da su, suka tsaya da muhajiruna da ansaru, kafin su ahlu Badar, da ainihin musulman yan fatahu, da ‘yan ina ne dai da ‘yan ina kafin suka taru suka fitar da wannan hijira. Kai kuma ka ce da wannan da wancan da ɗaya ne. Hai da mamaki ka soki Umar. Muna jin kila baka cikin hankalinka, amma in ba don haka ba da ka ji mugayen kalmomi. Sai dai Allah ya wayar da kanka, ka gane ga abun mamaki cikin ikon Allah, jihohi da dama jiya sun ba da hutu. To sannan musulunci na haɓaka, kusan a ce maka ‘yan boko sun tashi suna so za su taimaki addinin musulunci, kai kana malamin Arabiya ka dinga ruguzawa. Ta yi bisa anta. Jiha wajen 10 duk sun ba da hutu jiya. Wanda menene wannan ko yana nuna wani abu, suna damuwa da abun. Al'umma ne suka yi sakaci. Maimakon kamar wasu an ba da hutun Juma'a, amma ba ka ganin wani tasiri. Ba wani canji a kasuwanni, babu wani canji a tituna, babu wani canji a jikin jama'a, kusan kaman ma ba a ba da hutun Juma'a ba, ka Allah shi. Komai yana nema ya dawo wasa, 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 wasa. To mutane bai dame shi. Wancan na ba da hutun Juma'a, kai kana buɗe makarantar Juma'a. Wancan ya ba da hutun Juma'a, ya ce kai jama'a ku je ku bauta Allah. Duniyar nan ba za mu ci gaba da bautar ta ba. Abin da muka yi sauran kwanuka ya isa. Ran Juma'a mu je mu nemi gafara. Mu tarkata ‘ya'yanmu, mu tattara iyalanmu, mu ɗunguma mu tafi ɗakin Allah. Tun lokacin da ake ɗaukan sunaye, mu je a ɗauki sunan mu kaf. Ya zama mun samu abin da ke wurin Allah. Sannan a ainihin mu roƙi Allah gafara, mu roƙi Allah kaza. Wani kuma ran Juma'a ce to ya buɗe makaranta, za ta yi aiki Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi, kwaleji ya buɗe haka. Ka ji tsoron Allah. Ko makarantar musulunci, ai ko boko ka buɗe za mu ce a gaskiya mu da ‘ya'yanmu ba za su zo ba. Ran Juma'a ‘ya'yanmu za su tafi makaranta ne. A za su tafi masallaci ne su nemi gafara. Har sauran jami'o'i muna ƙalubalantar su, ya kamata tun da dai gwamnati har ta fara sa baki, su ma su dinga sakin ɗalibai. Yanzu wani yana nan yana da lacca, amma yana zaune ƙarƙar. To sai ga wasu na buɗe, ai in aka maida mana da martani muka ce to ya kamata a huta, ce to ya Islamiyya suke buɗe lokaci.
Islamiyya ce ba. Amma ita ran Juma'a ta buɗe ranar hadda kuma. Wacce irin ce hadda wannan? Wannan ko hadda ta arziki ce? To dai fihi su'ali. Akwai mamaki. Ran da za a tsake a zo a bauta wa Allah, idan misalin ka ce guje-guje ake, suwa suka bar guje-guje? Ba mu ne ba. Masallacin nan za mu iya control ɗinsa. Kowa dole ya tsit, in yara ne za mu yi maganin su. Dattawa kuma cikin da zai kawo mana hayagaga. Ba wata tsohuwa da za ta kawo mana hayagaga. Tsohuwar duk da ta ebo jikoki da wane ne ko to kanta ya kwance. Mun san ta, sai mu rubuta wa ɗanta, ka riƙe wance, jatuma ce, ba sallah take zuwa ba, hayagaga take zuwa. A dakatar mana da ita. Wanda suke da sauran hankalinsu da ƙwaƙwalwarsu to su zo su zauna mabota wa Allah. Mai sallah ya yi sallah, mai salati ya yi salati, mai tasbihi ya yi tasbihi, mai karatun Ƙur'ani ya yi karatun Ƙur'ani. Wanda zai zauna kawai ya dinga roƙon Allah, ya dinga roƙon Allah. An ka ji ka gaji ya ishe ka ga hanya, dama ba wanda ya tare ka. Ka fita daga cikin masallaci, ka fita daga ka sauka daga baranda, ka fita a harabar masallaci, ka tsallaka can ka kai abin da za ka yi. Ba mu da iko da kai a nan, amma muna da iko da masallaci. Harabar masallaci muna da iko da ita. Labudda wanda duk shigo ya san ya shigo ɗakin Allah. Wani ba zai hana wa wani ba yi ibadarsa. An gina ne, duk wanda ya ɗauki dukiya ya bayar, duk wanda ya kwana yana aiki, duk wanda ya ba da taki a yi noma, duk wanda ya ba da waye a yi noma, ya bayar ne a samu kuɗi a bauta wa Allah. Ya za a mutum da ya zo ya hana? Ya za a yi ki ɗebo mana yara? A'a, ba yaran za mu kora ba, ke za mu kora. In aka dakatar da ke, babu sauran wani yaro da zai zo ko wata yarinya da za ta zo ta kama guje-guje. Ana maganan falaloli bayan sallar la'asar, na cewar ko lokacin nan a nan wurin yake da sauransu, kamar yadda salafu suke yi. To duk insha Allah muna nan a wannan shekara, in ma da faɗi ake, to muna roƙon Allah ya taimake mu mu yi shi a aikace. In ka gaji to shikenan, ɗan uwanka bai gaji ba. In ya abu da take ka tafi abunka. Amma ba za ka gaji ba sannan ka ce dole ɗan uwanka ma ya gaji. To abu muna neman taimakon Allah a duniya da lahira. Muna neman rufin asirin Allah, shine gafara. Muna neman katangan Allah Tabaraka wa ta'ala daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon munanan munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar ba ko mai batar da shi. Da manzanni, Allah ka daɗa yardarka bisa sahabban annabi gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu haddacewa da karantarwa da tarbiyyantarwa, da waɗanda suka bi bayan waɗanda suka biyo sabbai suka yi tsaya tsayin daka ila yaumiddini, har zuwa ranar sakayya. Allah, roƙon da muke maka, ka amince musu amincewa. Allah, masu imani kowa ya amsa, namiji ya amsa, mace ta amsa. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Ai fare sai ta duba me ta gabatar don gobe. Shine wannan cewa ma za qaddamta li dinillah. Yau ka mutu yanzu, me ka gabatar wa addininka? Kai hatta buri. Ina ji na taɓa ganin mutum ɗaya da shi ma na fahimta ne daga rayuwar shi, wanda a irin wannan sabon shekara in ta shigo, to duk abin da zai yi a banan nan ya shirya shi. Ya riga ya shirya wa kansa, zan yi sadaka kaza, zan yi aiki kaza, ga yadda kuɗin za su fita. Kamar misalin na ce maka zan yi sadaka miliyan 1 a shekara. Jahili ce, a kai mai kuɗi ne. Za su samu. Ya kai sadaka miliyan 1, wanda duk ka ɗauka ka taimaka sai ka rubuta.
Ko aiki ka je ka yi saboda Allah, yi masa kuɗi. Na je na wuni, irin aikin da na yi ba san kai za a biya ni kaza. Ai Allah na gani irin wannan aiki. Duk abin da ka aikata ka tarkata ka tarkata, in kai sa'a sai ka kafin shekara ta ƙare ka gama miliyan 1 ɗin. Wani sai ka samu ka ƙara, kaga ka ɗiba ka ƙara, ya fi baka ɗebi ko baka ƙin abun ka kara zube saboda wayo. Dan za ka ce ya sanya ƙirga, duk me ba za ka ƙirga ba, ka kalli matsayinka, me kake so kai. Amma ka ci gaba da rayuwa kara zube kai mai wayo. Shikenan za ka je wajen Allah kana ka za yi wa Allah wayo. Mai salin Bahaushe kan ci abun da wuya ko mai sata a lahira. Ya za ka yi sata a lahira? Ba ta satuwa. Wayonka zai tashi na banza na wofi. Amma ka tsaya ka kaddara me zan yi bana. Karan kanka kenan, tunda aya tana cewa wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Amu a al'umma haka za mu iya dubawa me ya kamata mu yi bana. Ka ciwa gaban ya shiga uku. Na addini khasa. Dan ya kamata kana liman ka kandama ka ce to bana masallacin na za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza da taimakon Allah kuma da sababin ku. To shi kenan nemo hanyoyi, ga hanyoyi. Noma za ku yi? A'a, ‘yan kasuwa za a raba wa sana'a. A'a, ma'aikata za a ɗora kowa da kuɗin mu sun yi ƙasa, kuɗin mu sun yi sama, kuɗin mu sun yi kaza. Daidai misali abin da za a iya faɗi. Don gaskiya bai kamata a faɗi dukkan komai ba. Don da menene irin wannan a rubuta allo masallaci na da kaza ko miliyan 200, masallaci na da miliyan 200 na da kaza. Amma a ce masallaci duka bai wuce dalon ba, 100,000, dubu kaza, ya yi kaɗan. Ya zama yana da gudunmuwan da ke badawa. Na yi mamaki ikon Allah dabba. Wancan muna maganan hudu hudu. Duk da shi hudu hudu kai tsaye addini ya amfana. Amma ce zuma a rayuwanta duk malalacin ciki kashe shi ake. Ka je ka karanta. Kuma kakka sha wahala ta ɗauko amalul qulubi, kila zaka ga a taƙaice inda aka ɗan gutsuro. Duk zauna gari banza, duk wanda ya wana, amma ala sabili misali ba sa son zauna gari banza. Zauna gari banza fidda shi ake, ladabtar da shi ake, amma sun ladabinsu sun kai har da kisa. Ba mu sani ba kila ko suna da wani ka'ida in ka kai ta ne za su kashe. Amma zuma a ciki mu masu hankali za mu zauna aka ga jama'a ga arzikin manzon Allah duka kake tafiya a banza. In aka ce yanzu muna neman miliyan 100 yanzu ta zama aiki, ta zama tashin hankali. A kalli wannan ne zai kawo wancan, kalli wannan, wanda kalli wanda ka kalli ni ma kalle ka, wai zai je kawo. To yanzu mu sako kowa ya kawo ne ba haka. To kan mu yaudare kanmu, idan ba mu imani akwai Allah ba mu imani akwai manzon Allah ba, daina yaudaran kanmu. Kawai kowa ya kama gaban shi. Allah gaskiya ne. Annabi Muhammadu da gaske ne, annabi ne aiko shi akai. In an mutu za a tashi tabbas. Mutuwa ba mai shakkar ta, tashi da ake shakka. Da ayyuka da zikirori da sauran abin da ake kama kafa da shi. Wajahidu fi sabilillah, ku yi aiki tukuru wurin ganin kalmar Allah ta ɗaukaka, la'allakum tuflihu. Ayyuhan nas, jama'a, gaskiyar magana tajari awaidu tujjar, mai hankali mai fasaha, to a al'adarsa al'ada ta gudana ga 'yan kasuwa masu hankali. Wa ashabul zaman ka sai dai mai canzawa zai canza. Wannan matsala insha Allah zai kama. Tajari التجار وأصحاب المؤسسات الحكومية والأهلية على جرد حساباتهم في نهاية العام. Sai zan muku fasara mai yanci. Wato al'ada ta 'yan kasuwa, al'ada ta ma'abota kamfanoni, ka haɗa kowanne na gwamnati ko kamfani mai zaman kansa, za a tantance lissafi, jardil hisabati, tantance lissafin abin da ake da shi fi nihayatil am. Kuma yaushe ya kamata a yi shi? Ba ku gane maganan ba kenan. Wata musulunci kamata a yi. Kamar yadda na boko, za a tantance adadin mallakan kamfani, masu hannun jari, masu menene, sai an tabbatarwa da duk wanda yake da kwandala a ciki bana an ci riba ko kuma bana an faɗi, za ta shafe ka dole. Zaman kanka kake, dole ka tantance ka ga yaya. Amma tun da ba ina magana da mutanen duniya ne ba gabaki ɗaya manya, an sun ji sun yi amfani shi kenan, amma mu ƙananan alhaki ko masu ƙananan amana, ina masu shaguna, in kira suna ne? A'a, ana magana ne da duniya ko. Amma ba dan kawai ce cewa ne dole ka ɗauko shagonka, nawa ka fara jari, nawa ka fara kaza, nawa ka ci riba bana, ba sai ka gaya min ba, ba sai ka gaya jama'a ba. Arzikinka gaba ɗaya a ƙarshe bana gaba ka ci ko baya kai. Kasuwanci muke kara zube, da can kana sayo burodi kuɗi hannu, yanzu ba shi kake ci. Da kaya kaza in ka sayo biya kake, yanzu ba shi kake ci. Shagon nan naka bana ko zai samu fenti, to yayi ƙasa. Me isa mu Hausa muke samu haka? Wancan suka buɗe wuri, sai ka ga in dai za a sai da gidan suka kama shago, to in za a sai da gidan su za su sai. Me yasa? Akwai tsarin da suke yi. Mu ko haka nan komai namu ke tafiya kara su. To mu abin da ake buƙata mai a wannan shekarar ta musulunci, wanda kila na yi fargajaji da huduban ku, kamata ina yi ta tun cikin watan Zulhajji haka ko. To amma ai ba zai hana baɗi ba, sai kai cikakken tanadi. Yanzu bana ka je ka yi shaf shaf. Amma baɗi, to daga bana ka fara tafiyar da komai naka dikin dikin dikin. Komai na rubuce. Abinda duk ife ta gashi. Sannan ka leƙa ka hangi sauran jarinka yana nan. Nawa ka samu ya ƙaru ko baya ka ciki. In ko ka san kaddara a ciki tana cikin jarinka. In ko ba haka ba, to ka sunanka, to sai dai ka samu sunanka, ba zan samu suna ba. Amma mai kamfani kamar yadda za ka ga kamfanonin gwamnati duk za a tace a yi haka. Duk da dai su ma muna kallon mafi yawanci dai za mu ga a rufe suke. A rufe suke. Makarantu sun ci baya. Maganan kuɗin an yi kaza, su ma sai dai labari wani wurin ka ji an toshe wuri kaza bai da amfani, wuri kaza ma bai da amfani, wuri kaza ma bai da amfani. Amma alaƙan abun na da masu gudanarwa. To mu tafi ba na gwamnati muke magana ba, mu karan kanmu al'umman manzon Allah. Ina hanya? A taƙaice dai wannan sakin layi, tunda haka na ake gudanarwa, idan muna yi mu ci gaba da yi. Idan kuma a yi to lallai ka fara daga yau. Daga wannan watan, ko da ka sake ba ka yi dauri ba, ka koma ka yi na baya gaba ɗaya, ka duba ka gaya aka yi. Ko za ka zauna kawai ya zama kai naka kara zubi ba ruwanka da shekarar da ta gabata, a yanzu kawai za ka durfafa aiki ne. Wa kadhalika kitabatu taqririn sanawi. Dole a yi rubutu, a tantance a shekara ga abun da ake da, ga abun da ba a da, ga ci gaba da aka samu da baya da aka samu. A amma an jaza.
Fa sammata taqarirun mali, dole a duba dukiya, jarin gabaki ɗayansa, wa taqariru idari, da tabbatar da nau'in gudanarwa da muskilolinta da matsalolinta, da wanda za a iya faɗi da wanda ba za a iya faɗi ba, a zuci ake riƙe da shi. Wa taqwimun lil amali, da tantance aikin da za a yi, wa hisabi, da ƙididdigan abin da ya gabata. Shin alƙawalan da muka yi bara an yi su? Za a ɗauko, ba wai za a yi mitin ba ne kawai, a yi mitin a ajiye, a yi mitin a ajiye, a yi mitin a ajiye. In na ƙarshe shekara ya zo, duk shekarar gaba da sai an dawo da shi. Ina alƙawalan da aka yi? Amma dai kyanta duk wata za a yi, ko a raba shekara uku, duk wata huɗu a yi, duk wata huɗu a yi, duk wata huɗu a yi, ko da a cikin gidan in shekara ta zo kuma ƙarshe a haɗa gaba ɗaya. Misalin a ce dole ne mu nan masallaci mu tabbatar da ƙididdigan masallacin kansa, duk da shi kundum ne. Sannan mu duba makarantu kwaleji nawa ta ajiye, nawa ta rasa, nawa aka gina, mai aka ce za a yi musu an yi. Mu je mu dubo ibtida'i duka gaba ɗaya, mu ƙididdigo kaf, bara muna martaba kaza, a nan muka rabu, za a yi kaza, za a yi kaza, yaya ake bana? Wai ɗaliban nan gaba ma suka yi ne ko baya? Idan gaba suka yi ko meye dalili? In baya suka yi ko meye dalili? Shi wannan amitin a yi shi. In abun da ya janyo ta sakwarkwace, a yi maganin abu. Abun da ya janyo aka samu ci gaba, a sake tsare wannan abun, a ga baɗi ana buƙatar ninki, tunda wannan abun yana ci. Don ba za a zauna haka ba, ba wata ma'aikata da za su na shiru ko ina tafiya daidai, ina ba rashin tafiya daidai din ya janyo aka shiru. Kuskure ake daga farko har ƙarshe gaba ɗaya jankom ake zaune. In ba da haka ba da ka samu kaka an kora, an ɗauka, an faɗaɗa, an rage, an dakatar, an yi wane ne, in dai har ana dubawa. Amma aka zauna shiru, to hawa ce take gudanarwa. Wal khasa'ir, da asarorin da aka yi. Wa tafkirun fit tatawili, da kuma tuna yanzu mai ake so a yi zamo baɗi. Baɗi a ina za mu kai? Kaddarawa an samu ƙarin ɗalibai kaza, akwai azuzuwa. To ai azuzuwan yadda aka tana da azuzuwa ya kamata a sake tanadawa na can gaba kuma. A kullum dole ana tunanin faɗaɗawa. Al-mustaqbali wa tajawuzun, a yafe kuma kurakurai lissalbiyatil madi, kurakuran da suka gabata wanda za a iya yafewa, wanda za a kama ya biya ya biya. Akwai abin da ake iya yafewa, akwai wanda dole za ka biya wanda ke riƙe da wurin ɗin. Wa hakaza mimma yahtaju lahu al-amalu dunyawi. Wannan duniya, aikin duniya baya tafiya sai an yi haka. Wanda duk zaka ji sun kai martaba kaza, a yanzu suna da kaza. Ana ku dubi ashabu shimali ma, mutane da ba motoci ba jirage suke da su na safara. Mu kuwa ba daga ƙarshen ƙididdiga muna yin abu mu ne kara zube. Ba a ƙididdiga don dukiya in aka ce a bayar za a bayar, ma maganan a bayar ba ai ba sadaka za a tara a dinga nuna sadaka ba, mu samu sadaka kaza ba. Wanda ke hannunmu ya aka yi masa ya bunƙasa. Ko na hannunmu shi kenan kawai an samu kuɗi shi kenan zuwa aje bana mun samu sadaka kaza, muna sa ran baɗi za mu samu sadaka kaza. Ha, amma an samu sadaka babu sadaka daban, an samu sadaka kaza, amma abin da ke hannunmu ina muka kai shi, ina muka gurza shi, da muka motsa shi ina yake? Labudda kowanne asibiti muna magana hisabi masallaci. Kai kuma ina ka kwana asibiti, ina ake, na menene, an baka jari miliyoyi, gini amma gini na miliyoyi, kana iya biyan buƙata? A'a, ya ma dace a ci gaba da tafiya ko a rufe ne kawai. Wanda duk abin da ke zaune an yi an yi ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. A canza ne shugabanni, a canza wane ne? A'a, yanzu kawai a ba da shi haya.
Tunda bai riƙe kansa. An yi ba yi ba. A'a, a sayar da shi kawai. A sayarwa da masu ga musulmai nan da suke da abin na ce to yanzu wani zo ka kofe, amma da alƙawarin za ka dinga tafiyar da musulunci. Mun yadda mu dinga zuwa, za mu zuwa mu kawo iyalan mu wuri, za mu kawo kaza wurin, amma fa sharaɗi za ka ci gaba da bi mana tsarin musulunci. An riga asibitin ya yi suna, suna ake nema ya gama suna. Tunda sunan kansa da yi ya kamata ka biya wani abu a sunansa, tunda asibitin musulmi ne, asibitin masallaci ya ga yanzu an sayar da shi gare ka. Duk wani ɗan masallaci mai ganin kiban asibitin a yanzu ka zo kai ne za ka dinga cin gajiyan ka saya ka sayar kai duka komai an sayar maka haka. Kai ka zo ka riƙe. Amma za mu dinga dubawa, muna da buƙatar mu ga abin da ake yi sai dai a ninka ba a ci baya ba. To dole a duba irin wayannan. Bayan nan makarantun hadda da wane ne kai hatta kalanda da ake bugawa sai a duba shi, wai to shiga tukuna kalandar nan yanzu za ta riƙe kanta ko ba ta riƙe kanta ba, ya ake ba ta riƙon kanta, ga ta da farin jini, ga ta da kaza. A'a, mu ne ba ma ƙaunanta ko meye dalili? A duk abin da muke mu zauna mu ita ta yi hatta Allah ta kasance. In Allah ta kasance to ga kayan kuna ku ci gaba da dawarawa. Wa hakaza aini mimma yahtaju lahu al-amal ad-dunyawi wa tufriduhu dhuruf al-hayat, wanda rayuwar ta nuna sai an yi haka dole. Wala ghaira fil harbi fil hasbi, ba makawa sai an yi himma. Yanzu kawai misalin ɗaukar nan da ake, ai ya kamata a duba shi yanzu wannan ɗauka yanzu nawa yake ajiyewa, da wannan hoto da wancan wanda ake abin nan, me lamarin haka. Amma dubo shi da gaske ne da ake cewa ana saurarawa, ana saurarawa, a haƙaƙa gaskiya ne ana saurarawa. In ana saurarawa da waye da waye, kila ba za mu dakata abin da nan ba ta nuna mutum kaza sun hau, mutum kaza sun ce wannan shiririta. Wanda kike bin abun bil haqqi, tunda za ka ga akwai wanda suke bin abu, akwai wanda ya ce shi ta hanyar ulul himma ne yanzu sun fara noma, bai taɓa zuwa nan ba, yaransa ba su taɓa zuwa nan ba. In ka duba ma ƙarshen ta mutanen da muke ce musu kaza, muke ce musu kaza ne, amma yanzu sun buɗe gona, sun buɗe noma, sun buɗe kaza, yanzu masallacin su yana da kaza, yana da kaza. Ce jama'a za mu zama fitila. Mu kunna wa kanmu wuta, mutane na ta fa'idanta, mu kuma na cin wuta. Gobe kiyama za mu tashi zero. Mu ba mu iya ajewa ba, mu ba mu iya amfani da abu ba. Mu duba me muke da shi, muddin muna nan bara ibana. To haka, in kuma ya zanto ba mu san me aka yi bara ba mu san abin da aka yi bana ba, mun tabbata so kayan nan da ake magana. Wanda ba su san me suke yi ba. Kuma zunubi gaba ɗaya, mu uzamin sai na kaina. Ni Allah zai azabtar. Na ci amanar jama'a. Ban sa su ba suka ce ba za su yi ba. Ban ce su kawo ba suka ce ba za su kawo ba. To kaga in wurin bai ce ba bani ke da alhaki. Ina taka tsantsan in ga kada a tara abin yi min yawa a wawashe. Cewa ku tsaya haka, ku tsaya haka, dige kuɗin kaji. Nema zan zo in faɗa maka ran da nema ya taso, in abin ya taso zan faɗa maka. A'a, in ku ajiye wannan ka ce ban yadda ba zan ajiye ba. Ya yi min yawa ina gudun abin ya watsa a hannuna. To ala ayyati hali dai wannan wasu maganganu ne ni da Allah kuma. In muka je za mu yi su a gaban, zan yi su a gaban Allah. Allah ne zai min irin wannan hisabi. To saboda haka nan labudda a duba a gani. Wala junaha fi dikkati. Ko da ke na ɗan tsallake ko a wani tsallake dai wala daira aka ce fil Hazmi, dole abin a yi da gaske. Hazmi kakka yi zanna da zaune da kaza ce ina kaza ina kaza ya aka yi ba yi kaza ba, ya aka yi ba yi kaza ba, shi ne da gaske za a yi bil jiddi. Wala junaha fi dikka, kuma a bi a tantance. Wal mutaba, ai biye ai mutaba ba biyayya ba, ba biyayya na wanda za a bi wani ba, abun da duk aka kulla a je a duba shi ya yake tafiya, a duba haka ya cancanta ya ci gaba tafiya, ko kuwa akwai wani canji da ya kamata a yi masa.
Dole ya mutaba'a. Wa man fakkara absar. Duk wanda ya tsaya ya duba, babu shakka zai hango. Wa man khattata athmara. Duk wanda ya tsari zai samu riba. Abubuwan ba za a bar su kara zube ba, in muddin aka bar abu kara zube, to haka zai dinga tafiya kara zube. Gaba ɗaya wannan shafi me za mu ɗauka? Bai kamata a zauna haka ba. In ba ku faɗi wani. Dole ne mu dinga, idan muna da wannan tsari mu ci gaba, in ku babu wannan tsari labudda mu samar da shi. Labudda mu samar da shi. In ko muka ci gaba da tafiya irin jiya, to gaskiya mun cuci kanmu. Akwai wurin warwarewa, mun cuci kanmu. Dole mu bibi wannan, mu bi kuma ba jin nauyi. Shi Bahaushe in aka yi masa gaskiya sai ce baka da kunya. Ka je haka, ba jin kunya. Babu wannan wane ne, babu wannan wane ne, duka ba sani ba sabo akan aikin Allah, akan dukiyar Allah. Haka za a biya ƙididdige abin da aka samu, to fa za a yi hukunci. To wannan kenan. To muna maganar ana bukin duniya, suka ce ake yi na kiyama. To idan muka dawo kalli duniyar mu, ta dole mu kalli lahirar mu ma a haka. Walakin maza an hisabatil akhirah, me zai biyo baya game da ƙididdigar lahira? Ai ya kamata binciken na hasibu an fusa ɗin nan qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku bincike tun kafin bincike ya zo, to dole ya faɗo a nan. Kam minan nasi man yaktubu taqriran, wa ke rubuta tsari li nafsihi wa kansa an mashari'ihi, game da aikace aikacensa da ke na alheri. Ya tsaya ya zama abin da ya tsara bara ya shiga, ina na har ya haura ko ya gaza ko menene hukunci, baɗi me zai yi. A wannan shekarar ai za mu ce to bana insha Allah wannan shekara ta 1447 za mu yi kaza, za mu yi kaza da taimakon Allah, za mu yi kaza, za a kashe kuɗi. Har kwatanta kuɗi za ka wata mu kwatanta za mu kashe kamar dubu kaza ko miliyan kaza. A ina za mu samu kuɗi? I babu kuɗi, amma za a iya tsara cewa to muna tsammani kaza zai kawo mana kaza. Muna ga noma gona kaza za mu samu kaza. Muna ga a masara za mu samu kaza. Muna ganin a to ba mu da kuɗi ga har kuɗi Musa don haka aikin lambun nan, to mushkilan dai abun da bai yi ƙarfi ba. Yadda za a ce har aikin lambu muna da shi, saboda da dama almajirai ne. Amma in kun koma gida to har lambu ku yi. Duk wanda ya zo nan karatu ya koma gida to ya je ya kafa ninkin na nan. Na nan rigingimu sun min yawa, menene sun min yawa, to amma kun je can zaman kanku kuke yi. Har noma rani sai ku yi. Me aka za a samu a waki? Me ake samu dai duk wani amfanin damina da ake samu mu duba me ake samu, muna sa ran za mu samu kaza, muna sa ran za mu samu kaza, akwai kaza ɗin kaza za mu sayar, akwai menene za mu sayar, muna da burin sayan gona bana, muna da burin kaza. To duka a auna. In ta ɓaci ne muka buga abin ba zai kai ba, muka ce to jama'a ga alkawari an yi alkawari za mu yi kaza ya gagara cika, ga kayan ga kaza ɗin a yi yunƙuri ko mu sake yunƙuri tun da ba taɓa ce muku yunƙuri kuka ba ku yi ba. Duk abin da aka yunƙuri aka ce za a yi kukan yi. Man yaktubu taqriran li nafsihi an mashari'ihi alkhairiyya wa amalihi salihah. Buga littattafai ne ake yi, menene ake bugawa? Wa kam minan nasi, mutum nawa killa ne wadatattu suke an fukara. Yujarradu ma as'afathu zakiratuhu. Yujarradu da zai ware ya tsara abunda tunaninsa ya taimake shi da shi min akhta'ihi, ya dubi kurakuransa wa kabawatihi da inda ya buga ya dawo baya bai iya shiga ba a khilal al'am. Kaga to duk abun da ka kasa yi bara ka buga ka kasa yi, to kaga bana za a yi shi da taimakon Allah tunda za a ɗaukar masa tanadi.
Wa man dhal ladhi yatadhakkaru mashari'ahu, wa zai tuna aikace aikacensa fi da'awa. Bara mutum nawa ka sauƙi? Mutum kaza suka sauke. To bana kana ga nawa ne za su sauka? Bara kana da mutum 20, me ya kamata bana? Ya kamata ce sun kai 30 ko sun kai 40 ma. Me ya kamata ya kamata ka tsara a bana dai a samu dai in bara ka faɗi, to bana me ya kamata a yi? Nawa ka yaye, nawa ka yi kaza. Wa man dhal ladhi yatadhakkaru mashari'ahu fi ad-da'wati wal islahi wa taqdimil khair lin nas. Sadaka nawa mutum yi? Kaga yanzu mun gama itikafin bara, kaga akwai na bana. Yanzu na banan nan ya yi kamata a ɗauke shi. Shin kuna ganin a rusa bayan nan a sake sababbi, ko akwai wani aikin da zai hana mana yi? Domin da ya duba mutum 2,000, mutum 3,000, ainihin bayukan nan, wahala ruwa da aka yi, bohol nawa, bohol uku, tun ba su iya ba. Sai da aka haɗa da a sayo ruwa daga can, ga na masallaci, ga na ɓangaren mata, ga na asibiti, duk gaba ɗaya na abun nan. To gaba ɗaya sai da aka dinga.